Mutum ya saki matarsa saki ɗaya har aka yi wajen shekara 5 tsakaninsu da juna, sai kuma ta haihu, sai aka ce wannan ɗan nashi ne. Shin wai gaskiya ne cewa matuƙar rabuwarka da matarka bai wuce shekara 5 ba, duk ɗan da za ta haifa a cikin wannan shekarun naka ne? A ba za mu saki wannan zance ba haka kawai kaulan wahida. Wanda suke faɗin wannan zance mai yiwa sun leko wata magana ce daga cikin maganganun malaman fikihu wanda suke magana akan aqallu muddatil hamli da kuma atwalu muddatil hamli. Menene mafi ƙarancin dadewa da jariri yake a ciki a haife shi a musulunci? Wannan malamai sun yarda cewa mafi ƙarancin lokaci da jariri ke a ciki a haife shi wata 6. Babu yanda za a yi a haifi yaro a abin da bai kai wata 6 ba, lallai sai ya kai wata 6. Da haka idan ka auri mace sai muka yi ƙididdigar lokacin haɗuwarku da ita zuwa yanzu wata 6 cur ta haihu, baka da ikon ka ce ba ɗanka ba ne. Ina fata an fahimta. Dole ɗanka ne, ko ka ki ko ka so. In kuka ce ba ɗanka ba ne, to sai dai in ku yi li'ani. Wannan aje kotu ka yi rantsuwa ku yi li'ani kai da ita. To ka barrantar da wannan, ba za mu ce dole ɗanka ba ne ba, amma baka da ikon ƙin karɓan wannan ɗan. To ko menene aksaru muddatil hamli, mafi tsawon lokaci da ciki yake a haife shi? To shine malamai suka yi saɓani, waɗansu suka ce wata 12, waɗansu suka ce shekara 2, har akwai wanda suka kai shekara 5. Akwai ma wanda suka yi ta kirgo waɗansu malamai shahararru irin suka tada su wane ne da za a ce mahaifiyarsu ta ɗauke shi a ciki shekara 4, wani a ce shekara 5 ko na makamancin haka. To amma dukkan su wannan ijtihadat ne, babu nassi akai karara. To in mun ɗauki waccan magana cewa aksar muddatul hamli shine shekara 5 ko shekara 4, to sai mutum ya rabu da matarsa kuma yau rabon shi da ita shekara 4 sai ta haihu, lalle ne kawai da ta haihu sai mu ce ɗansa ne? A'a, in tun da ya sake ta har aka yi shekara 5 ɗin nan ba ta yi jinin al'ada ba sai kawai ta haihu, to kaga ɗansa ne. Amma ya sake ta, ta yi jini 1, 2, 3, ta fita daga idda, kuma sai ta haihu, kuma sai mu ce ɗansa ne?
Na'am.
Dan ga ka'ida idan mace tana da juna biyu ba ta yin jinin al'ada. Wannan shine zance mafi inganci cikin zantukan malamai. Akwai malaman da ke ganin cewa idan mace na da juna biyu ta iya yin jinin al'ada. In cikin yana wata 3 za ta iya yin kwana 15 zuwa 20, idan cikin ya kai wata 6 za ta iya yin kwana 20 zuwa 25. Waɗannan gaskiya babu nassi akai, babu dalili akai. Hasali ma wato likitanci ya tabbatar da hakan ba ta yiwuwa. Kuma shine ma abin da zaka iya kalatowa cikin nassin hadisi ko kuma cikin ayoyi na Alkur'ani, musamman ayoyin da suke magana akan jinin al'ada, akan idda. Ubangiji ta'ala ya bayar da idda na matar da take yin jinin al'ada cewa idan an sake ta za ta yi idda ne ta hanyar jini 3. Idan mace ba ta jinin al'ada saboda bata kai ta fara ba ko kuma ta manyanta har ta daina, in an sake ta iddar ta shine wata 3. Idan mace tana da juna biyu sai Allah ce iddar ta shine haihuwarta. Ashe in mai juna biyu tana yin jinin al'ada, da sai a ce ya tarabbasna bi anfusihinna thalathata quru, ai za ta jini 3 kenan. To amma tunda ba ta yin jini sai Allah madaukakin sarki ya mayar da iddar ta shine haihuwarta. Wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahunna. Wannan shine zance mafi inganci tangararan a cikin ayoyi. Don haka a nan gurin kaga yan har matarka an sake ta har ta yi jini 1, 2, 3 ta gama idda, amma tana nan tana tazarci, bayan shekara 5 kuma sai ta haihu, kawai sai mu ce mijinta na farko ɗansa ne? A'a, amma idan muna da tabbas ɗin ba ta yi al'ada ba, to wannan ɗansa ne. Nan ne za mu iya samun masaka tsinke wajen cikin maganar kenan. Amma in ba haka ba, babu yadda za mu ce wani abu akan wannan.